To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na sharhin wasannin damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Masoya na kudu, arewa, gurmaɗa ne muku fatan alkhairi. Kamar yadda na gaya muku jiya, an samu akasi, ban zo na kawo wannan shiri ba sakamakon wasan damben safe da aka yi. To amma gobe Lahadi, gobe Laraba, gobe Talata kai, zan zo in kawo muku duka comment ɗinku mu karanta shi ɗaya bayan ɗaya. Amini na, aboki na iPhone ne maka fatan alkhairi da dukkan waɗanda suke bibiya ta. Ne muku fatan alkhairi, ina tare da ku 100%, kuma ne muku fatan alkhairi da kallon tashata da kuke yi. Ne muku godiya, Allah ya haɗa mu aljanna tare da ni da ku gaba ɗaya. Duka kurakuran da muke na duniyan nan, Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya mai da su su zama wato lada ga wajen Allah subhanahu wataala. Ne muku fatan alkhairi. To masu kallo, za mu tsunduma cikin wannan shiri, za mu tafi jihar Kano, filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke Sabon Garin jihar Kano. Za mu kalli wasan Autan Mamman da Shagon Audun Tunga. iPhone, yau ɓangaren ka muke, da yaran ka aka fafata wasa yau, wato Audun Tunga, Shagon Audun Tunga. Wannan wasa wasu suna cewa Shagon Audun Tunga wai akwai tsoron Autan Mamman a tare da shi, shi yasa har haka take kasancewa da shi, ana cewa Autan Mamman ya masa kisa uku. To amma tsoro ne ko kuma dai fifikon tsayi ne da Autan Mamman ya fi Shagon Audun Tunga yasa haka take faruwa? iPhone, kai nake so in ga ka fara yin comment a wannan shiri, kai nake so in ga ka fara yin comment dan dan wasan ka ne. Dan kamar yadda na yi shawaran ku, idan kuna neman shawara, duka yan wasan muna da lambobin su, za mu so mu saka lambobin su idan kuka yadda kuka ba da shawara kuka ce a saka lambobin su domin mu ga ku dinga kiransu kuna ba su shawara. Idan kuma kun ce a'a, kar a sa lambobin saboda dalilai na tsaro, to wannan dai shawara ne ma a wajen ku. Kamar yadda na gaya muku, ku ne ni, in babu ku wannan shirin ma ba zan kawo ba, zan dinga yin sa ba. Masu kallo, za mu je mu kalli wannan wasa na Shagon Audun Tunga da Autan Mamman, mu ga ya wasan ya kasance. Ina so ku gaya mana a comment ɗinmu wai me yake faruwa ne. Kamar yadda muka san Shagon Audun Tunga jarumi jirgin ƙasa ne, wallahi in ya taho baya kaucewa. Ba wanda bai san Shagon Audun Tunga ba. Autan Dan Mu ya san Shagon Audun Tunga, Dan Alin Dan Shago ya san Shagon Audun Tunga. Kai, manya-manyan 'yan wasa da suke a Jamus da kudu sun san waye Shagon Audun Tunga, sun san zafin hannunsa. Amma ana samun akasi a dambansa da Autan Mamman. Gyara za a yi masa ne ko kuwa me za a yi masa domin ya gyara wasansa? Masu kallo, za mu tsunduma a wannan filin wasa na Sabon Gari da ke jihar Kano, filin wasa wato gidan damben Mamman Bashir Ɗan Liti da ke Sabon Gari da ke New Road da Sabon Garin jihar Kano. Mu gaya wannan wasa ya kasance da Shagon Audun Tunga da Autan Mamman wanda aka fafata jiya Ladi a gidan damben Mamman Bashir Ɗan Liti. Masu kallo, mu tafi wannan filin wasa.
Yawa da baka ga.
Hannun su yi ba ba da ke daga nan sai zo ya sa hannun sai buɗe ta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gaishe ka a tamama na babu ba ta bace. Ga kuma na koma.
Ba riƙe hannu.
Turmi na biyu tsakanin Shagon Audun Tunga.
Ba riƙe hannu.
Na sai Allah na goron dole da kuɗi yau.
Yawa, to a wurin.
Shagon na goron dole da kuɗi. La ilaha illallah. Ya ba da kabir ya yi tagumi.
Kai ne za ka bashi.
Ya yi tagumi. Alhaji Kabir ya yi tagumi. Na sai Allah ya
Yana nuna wa ta kala. Amma sai ya kace kace. Ya wasu.
Wallahi ya sai shagon.
Yawa.
Ya sai shagon.
La ilaha illallah. Allah ya tahuri. Wa Allah. Subhanallah. Wa Allah. Ala wa shawari. Wa wala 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 quwwata. Subhanallah. Wa kana.
Yana tsaye za ka riƙe shi. To, yawa, haka ne. Yawa. Ka gane ka. Shiga mana.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Yawa.
Kashe
Ya buga. Ya buga. Ya buga.
Subhanallah.
Ya buga.
Kashe
Yawa. Haka ne, haka ne. Ba bashi, ba bashi. Ba bashi, ba bashi.
Allah
Haka ne, haka ne. Yawa. Haka ne, haka ne.
Allah
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kun ga yadda wasan ya kasance, wato in ka kalli wasan da kamar ma Shagon Audun Tunga shi zai bige Autan Mamman, amma da ƙarshe dai an ce dambe ita dambe, ba a san me za ta haifa ba. Da Allah iPhone, ka tsaya ka ƙura ido ka kalli wannan wasan da kyau, da Gurmaɗa da duka Gurmaɗa da Jamus da Kudu. Ku ga wannan wasan, wai shi dambe dai an ce kowanne akwai wayarsa. Akwai wanda za a ce za ka ce wannan wayar wane ne a dambe. Wato duk sanda suka taka an aka ce waya ran dambe, yaran yan dambe ne wannan, ne ba dan dambe amma yaran su ne, sai ka sun ce ai wannan waya ta ce. To amma Shagon Aure Tunga wayar Autan Mamman ne, ko kuma dai tsoro ne kamar yadda suke faɗa, ya riga ya tsorata da Autan Mamman ne, ko kuma zuwan damba ne, ko kuma dai rashin tsayi ne na Shagon Auren Tungan. Wallahi Shagon Auren Tunga kowa ya san jarumi ne. Wallahi a Jamus da Kudu babu wanda bai san Shagon Auren Tunga ba, dan ni na san Shagon Auren Tunga, muna waya da shi one on one. To masu kallo, za ku kalli wannan wasa ku ga ya ta kasance. Ya ku kalli wannan wasa ku ga ya abun yake, ku ba da shawara, ku comment. In Allah da Shagon Auren Tunga in gyara ne ma zai gyara. Kamar yadda kuka sani dai, ni da nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad, kuma za mu tafi sai Allah ya kai mu gobe Talata, inda zan karanto comment ɗinku na shekaran jiya da na yau da ma na jiya ɗaya bayan ɗaya a gobe Talata in Allah ya yarda. Masu kallo, ina alfahari da ku, ina jinjina muku. Kai masu kallo, wallahi ya cancanta ba a tafa muku. Wannan tafi naku ne masu kallo. Ina muku fatan alkhairi, ina alfahari da ku, ina ji da ku, kuma ina neman shawarar ku. Kamar yadda na gaya muku, namba waya ta gata nan akan sikirin ɗin wayoyinku na hannu. Idan akwai wata shawara a dinga kira na ai mun gyara. Ni dan adam ne, zan iya yin kuskure, zan iya yin abin da ba daidai ba. Idan na yi kuskure a gyara mun dan Allah, wallahi zan ɗauki gyara. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai Allah ya kai mu gobe Talata mun sake haɗuwa.